Greet you in the name of Allah.
Alhamdulillah.
God bless you.
Thank you very much.
We are here on an assignment from national headquarters of our great party PDP.
Sun zo nan ne, sun zo daga hedikwatar jam'iyya ta ƙasa ta jam'iyyar PDP daga Abuja.
To oversee and supervise the election of the EXCO 2020 EXCO and the three ad hoc delegates election.
Sun zo ne daga Abuja su kewa duka faɗin jihar Katsina, su ga yadda ake gudanar da wannan zaɓuɓɓuka na shugabannin jam'iyya na mazaɓu a kowace mazaɓa a jihar Katsina.
Muna masu barka da zuwa.
Kuma da kuma wakilai waɗanda ake kira three delegate.
You should congratulate yourself for being able to organize yourself in a decent and civilized manner.
Ya ce ya kamata ku gode ma kanku, ku ji gode ma Allah kuma yanda kuka shirya abubuwa, kuka tsara abubuwa waɗanda a cikin natsuwa domin ku yi abu wanda ya yi daidai, kuka yi lahiya kuma ku tashi lahiya.
So, you are showing are ready. It is a signal that the people are ready to start a process that will reinvigorate our country, Nigeria, come 2023, inshallah.
Ya ce wannan ya nuna yadda jama'a a nan ƙasar suke shirye, suka kuma ƙosa da su zo su maido ƙasar nan kan turba ta kirki a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Ya ce kada ku gajiya, ku gode ma Allah ƙoƙarin da kuke yi, to ka ƙara yin wani ƙoƙarin, saboda a bi gida-gida, ɗaki-ɗaki, ɗaya ya gaya ma biyu, biyu su gaya ma 10, domin wannan jam'iyya ta yi nasara. Kuma ya ce yanzu daga waɗin Shema yake, yanda ya ga mata su ma sun hito, mutane sun hito a shirye kamar yanda ya zo ya iske wannan ward ta mai girma gwamna Sanata Yakubu Lado. Kuma mutane sun yi yunkuri da yawa suna dawowa jam'iyyar PDP mai albarka. Ƙara ƙoƙari, abin da yake cewa kenan.
Ai ranka.